Ci gaba da tafsirin Suratul Baqara. A yau insha Allahu ta'ala za mu tashi ne kan aya ta 163 zuwa aya ta 164, inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa ilahukum ilahun wahidun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
Inna fi khalqis samawati.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa ilahukum, kuma abin bautawarku, ilahun wahidun, abin bautawa guda ne, wanda ya cancanta ku bauta ma guda ne. Domin mushrikan Makka sun kasance suna da gumaka masu yawa a cikin garin Makka, kuma dukkan waɗannan gumakan suna bauta musu, har suna ganin cewa ya za a ce a bauta ma Ubangiji ɗaya? Ai da aka tarma Ubangiji ɗaya aka ce shi ɗaya za a bauta ma, ai mishi yawa. Kamar yadda aka samu wani profesa, wai musulmi ne kuma ɗan musulmi, ya ji ya yi karatu na philosophy, ya dawo, shi na ya shiga masallaci, an gama sallah sai ya ga mutane kowa ya ɗaga hannu, kowa ya kama gaban shi ya ɗaga hannu yana roƙo. Ya ce wai waɗannan mutanen menene suke yi? Alhalin ya sani. Aka ce mishi ai suna roƙon Allah ne. Shi na ya ce wancan ya roƙi Allah, wannan ya roƙa, wannan ya roƙa. Nan cikin masallacin ɗai akwai mutum ya fi 100 masu roƙon Allah. Wasu masallatai ana ci ana yi, to ya za a yi ya iya sauraron kowa da kowa a lokaci ɗaya? Yana izgili. Don haka sai tashi ya dariya ya fita masallaci. Shi a tashi wautar da rashin hankali yana kallon musulmi a matsayin wawaye waɗanda ba su sa abin da suke ba. Alhalin ko shine mafi girman mahaukata, wanda a gidan mahaukata ma bai da gado. To abin bauta ɗaya ne babu shakka, kuma la ilaha illa huwa, babu macancancin bauta illa huwa face shi. Huwa rahmanur rahim, kuma shine ar-rahman kuma shine ar-rahim, mai rahama sa'an nan mai jin kai. Ar-rahman ya mallaki rahama, duk wata rahama da ka gani, wadda ka sani ma da wadda baka sani ba, duka ta Allah ce. Ar-rahim shi ke raba rahamar, ya ba wancan, ya ba wannan, ya hana ma wancan, ya hana ma wannan. Sannan in ka duba za ka tarar da akwai wata rahama wadda Allah ya baka bai ba wani ba ko? Sai ka ga wani mai kuɗi, Allah ya ba shi wannan rahamar ta kuɗi, amma kuma kai kana da wata rahama wadda Allah ya baka wadda bai bashi ba. Don haka a cikin bayi ba wanda Allah bai ba wata kyauta ta rahama ba. Sai dai in mutum ya zamne rahamar da Allah ya bashi, ya wulaƙanta ta, ya rena ta, ya ɗaga kai yana kallon rahamar da aka ba wasu. Amma in ba haka ba, Babu wani mutum wanda Allah bai ba rahama ba. To a nan gashi Allah ya tabbatar da tauhidi. To a aya ta 165 sai ce tare da haka, tare da kasancewar Allah guda ne, shi ake bauta ma, kuma shi kaɗai ya cancanta a bauta ma. Wa minan nasi, za ka tarar daga cikin mutane, man yattakizu min dunillahi andadan, za ka samu wanda yake riƙon wasu abin bauta, wasu kiyoshi kuma bayan Allah, yana bauta musu, yana son su kuma kamar yadda ake son Ubangiji, irin su wanda ake ma Ubangiji shi yake musu, yana girmama su, yana kamba su. Wani ma shi ya sassaƙa abin shi, wani kuma mutum ɗan adam ne yake bauta ma ɗan uwan shi, wani kuma wata halitta ce daga cikin halittun Allah, a rana yake bauta, wani wata yake bauta, wani wata tauraruwa yake bauta, wani dutse yake bauta, wasu shanu suke bauta. Idan kana son ka ga irin wannan kwamacalar, sai ka shiga cikin ƙasar Indiya, inda za ka ga addini ɗaiɗaiɗai sama ga addini 1000 a cikin Indiya. Wani addini a Indiya ɗaya ake yin shi, ba a yin shi ko ina a faɗin duniya. Da su za ka ga kusan babu abin da ba a bauta ma a Indiya. To magana wadda take tabbatacciya shine abin bautawa wanda ya cancanci a bauta ma ɗaya ne, kuma shine Allah, wannan da ke da sunayen Ar-Rahman da kuma suna na Ar-Rahim. Hadisi ya zo daga Asma'u bintu Yazid bin Sakan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayani game da wannan ayar. Wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ismullahi al'azam fi hataini al'ayataini. Ya ce sunan nan na Allah wanda ake kira ismullahi al'azam, sunan Allah mai girma, domin baka fassara shi da cewa a'azam mafi girma, domin duka sunayen Allah masu girma ne, kuma duk su ne mafi girma ga baki ɗansu, sun fi sunan kowa girma. To sunan Allah mai girma yana cikin waɗannan ayoyin guda biyu. Annabi ya karanta wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Sa'annan na biyu ya karanta alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Yace cikin waɗannan sunayen na Allah, waɗannan ayoyin guda biyu, akwai ismullahi al'azam, wanda da ka buɗe baki ka roƙi Allah da shi, Allah zai karɓa maka. Malamai suka yi ta lalabe. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa ai wannan sunan shine Alhayyu a littafin shi na Majmu'atul Fatawa. Yace wannan sunan na Allah wanda da ka roƙe shi Allah zai karɓa shine Alhayyu. Wasu malamai suka zaɓi wasu sunaye dai daban-daban. To ai mafi wayo cikin mutane shine wanda zai game ayoyin biyu ya karanci gaba ɗaya. Idan ka karance su, tabbas ka karanta sunan Allah wanda idan aka roƙi Allah da shi, Allah zai biya buƙata. Abin da ya rage kawai sauran ladubba na buƙata. Yana a Sahihul Jami, hadisi na 880. Waɗannan sunayen na Allah, akwai wani bawa Allah da ya taɓa zo mini. Matar shi tana da ciki shekara 3 ɗauke da ciki bata haihu ba. Na ce ba aminta ba. Ni tare da ni da kaina cikin motata na sasu muka je asibiti, aka yi scanning, aka ce ba a ga komai cikin cikinta ba. Akwai wani magani da na bata, sa'an nan na ɗauki wannan addu'ar waɗannan ayoyin guda biyu, na haɗa su da wasu ayoyi da ruwan Zamzam.
Tare da wasu ladubba na addu'a da kiyayen lokaci na addu'a da gabatar da wasu ibadodi waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ke karɓar addu'a idan an yi su. Muka zo har gidana ma da isha'i, sannan suka koma ƙauyensu. Bayan la'asar aka yi scanning, ba a ga komi cikin cikinta ba, amma wallahi zuwa asuba sai gashi Allah ya sauke ta, ta haihu. Tun da safe ya zo yake faɗa mini, aka yi suna, ya ɗauko kayan suna masu yawa ya zo mini da su. Gashi ta haihu lafiya lau, ita lafiya lau, ɗa lafiya lau. Ba ko kai ga zuwa asibiti wajen harkan biki ba, a nan ta haihu lafiya lau. Don haka ka sa imani a cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Sa'an nan ka ɗauki ire-iren waɗannan addu'o'in ka yi amfani da su, wallahi za ka sha mamaki. Haka ma muna da wani hadisi, shi ma yana a Sahihul Jami, hadisi ne sahihi, inda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Da ita wannan alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, ya ce inna fihi ma ismullahi al-azam, cikin su akwai sunan Allah wanda yake mai girma, wanda da an roƙe shi da ya karɓa. Kuma shi Allah ba irin 'yan adam ba ne. Ɗan adam ɗin da duk ka yawaita roƙo zai fushi da kai ko? To shi Allah yana fushi da kai idan baka roƙon shi ne. Shi ya baka da safe kana karɓawa haka, kuma sai ka ɗaga hannu ka sake roƙon shi. Idan ka yi ne kana roƙon shi, ba zai kasa yin yana karɓa maka ba. Kai ta roƙo yana karɓa maka. Bai fushi da masu roƙon shi. Waɗanda yake fushi da su, su ne waɗanda ba su roƙon shi, waɗanda suka wadatu daga rahamar shi. Muna da hadisi a ainihin Sahihul Jami, hadisi na 6464, daga Abu Umama Albahili, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Yake karantar da mu wata aya wadda cikinta akwai ismullahi al'azam, wadda idan mutum ya lizimci ta bayan an gama sallah, da duk ya gama sallan farilla ya karanta ta, to Allah ya mishi alƙawali babu abin da ke tsakanin shi da aljanna face mutuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qara'a dubura kulli salatin maktubatin, wanda ya karanta bayan kowace sallah ta farilla ayatul kursi, ya karanta ayatul kursi, to lam yamna'hu min dukhulil jannati illa an yamuta. Babu abin da ke hana mishi shiga aljanna face ya mutu. Shi da ya mutu, Allah Maɗaukakin sarki zai ɗauki ruhin shi a je da shi can cikin aljanna. Don haka zai kasance na yawatawa cikin jiragen aljanna da safe da maraice, sai su dawo ƙarƙashin al'arshin Allah, nan za su kwana. Idan gari ya waye a sake sa su jirage. Don haka har a tashi kiyama su cikin ni'imar Allah suke. Wannan ita ce ayatul kursi. Allah ramma, ko za ka iya taimaka mana da ita?
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Wannan ita ce Ayatul Kursi, wanda duk ya tsare ta bayan kowace sallah, wallahi babu abin da ke shiga tsakanin shi da aljanna face mutuwa. Zai kasance cikin waɗannan da Allah Maɗaukakin sarki ke ceto a gobe kiyama ba tare da sun shiga wuta ba. Haka ma Buraida yake karantar da mu wani hadisi, kamar yadda Imamu Abu Dawud ya zo da shi a littafin shi na Sunan, hadisi na 493. Imamu Tirmizi ya zo da shi a Aljami, hadisi na 3475. Ibnu Majah ya zo da shi a Sunan, hadisi na 3857. Haka ma Imamu Ibn Hibban ya zo da shi a littafin shi na Sahih, hadisi na 2383. Buraida ya ce, sami annabiyu sallallahu alaihi wasallama rajulan ya ƙulu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wani mutum yana cewa, Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah. La ilaha illa anta ahadu samadu allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Annabi ya ji wani mutum na karanta wannan addu'ar. Annabi ya ɗago kai ya dibe shi. Faqala sallallahu alaihi wasallam, laqad sa'ala Allah bi ismihi allazi idza su'ila bihi a'ta. Yace wallahi wannan mutumin ya roƙi Allah da sunan da idan aka roƙi Allah da shi Allah zai basuwa. Duk abin da kake so ka roƙi Allah da wannan sunan Allah zai baka. Wa iza du'iya bihi ajaba. Sa'annan idan aka kire shi da wannan sunan zai karɓa. Don haka ciki ma akwai ismullahul azam, wanda idan ka roƙi Allah da shi Allah Maɗaukakin sarki zai karɓa maka, zai baka duk abin da kake so. Don haka mu dubi girman wannan ayar da abin da ke cikinta na ismullahi azam ko kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke nuni. Wani sahabi da ake kira Abdurrahman bin Qurt yake ba da labari, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lailata usriya bihi, daren da aka yi Isra'i da manzon Allah, aka yi tafiyan dare da shi, min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa, daga masallacin Makka na harami zuwa masallaci mafi nisa shine masallacin Baitul Maqdis, wanda yana a ƙasar Sham ko mu ce yana a Isra'il ta yau. Daga nan masallacin aka yi tafiya da Annabi zuwa saman sama ta bakwai, har ya kai inda babu wata halittar Allah wadda ta taɓa taka wannan gurin. To a cikin wannan tafiyar, sami'a tasbihan, Annabi ya ji wani tasbihi fi samawati ula, wanda ake yi a cikin sammai mafi ɗaukaka. Can cikin sammai mafi ɗaukaka ya ji ana kiran Allah da wani suna, a nema Allah wani kirari, wanda wallahi da ka roƙa Allah Maɗaukakin sarki zai karɓa maka. Don haka sami'a tasbihan fis samawati ula, Annabi ya ji tasbihi ana yin shi a cikin sama, a cikin sammai waɗanda suke mafi ɗaukaka. Me ake faɗi? Abinda ake faɗi subhanallahi al-aliyyi al'a'ala, subhanahu wa ta'ala. Mala'ikun abinda suke ta yi subhanallahi al-aliyyi al'a'ala, subhanahu wa ta'ala. Abinda suke ta faɗi kenan. Wanda Annabi ya naƙalta wannan ya zo karantar da sahabban shi. Kuma wallahi idan ka tsare karatunta, ka tsare karatun wannan tasbihin, to za ka samu matsayi mai girma a gurin Allah. Ta yadda da ka ɗaga hannunka ka roƙi Allah, Allah zai karɓa. Ba mamaki za ka zamo cikin mujabud da'awa, waɗanda da sun roƙi Allah da Allah ya karɓa, da sun roƙi Allah, Allah ya karɓa. Irin su Sa'ad ibn Abi Waqqas, ɗaya daga cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna, wanda ta kama da ya nune ka ya ce Allah kai mai kaza, Zuwa an jima kaɗan za a ga abin ya faru. Hadisai na nan cikin littattafai, malamai sun zo da su. Akwai ma littafi musamman wanda aka rubuta kan waɗannan mutanen mujabu da'awa, waɗanda da sun roƙi Allah da Allah ya karɓa. An yi list ɗinsu kuma an faɗi irin addu'o'in da suka yi ta yi, Allah Maɗaukakin sarki yana karɓawa. Haka ma muna da hadisi cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 6406, Sahihu Muslim, hadisi na 2694, daga sahabi Abu Huraira. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, manzon Allah ya ambaci wasu kalmomi masu girman daraja. Kai za ka rena su saboda za ka ga ba wani wahala ke gari su ba. Ka fi son a baka wani wuridi mai yawa ko? A ce ga wani wuridi nan a cika maka shafufa, kai ta karatu kana zufa, kai ta karatu kana zufa. To waɗannan kalmomi ne ‘yan ƙalilan. Annabi ya ce kalimatani, kalmomi ne guda biyu. Habibatani, waɗanda suke abin su a gurin Allah. Habibatani ilar rahmani ko? Abin su a gurin Allah wanda yake mai rahama. Sannan khafifatani, waɗannan kalmomin masu sassabci ne alal lisani akan halshi, in za ka faɗe su ba wahala ka faɗe su, amma kuma kaifi ke gare su. Yadda ka san bullet haka suke ko? Za ka ga bullet ɗan ƙarami ne haka, amma kuma idan aka harba shi sai ya kashe giwa yanzu nan take ko? Sai ya kashe zaki nan take. To haka za ka gane su ‘yan kaɗan wajen faɗin su ga harshe, hafifata ne, ba su da wahala, suna da sauƙi matuƙa, amma saƙilata ne fil mizani, masu matuƙar nauyi ne a cikin ma'auni. Idan aka je awo gobe kiyama, sai an kwashi zunubai, tirela-tirela ta zunubai an aza a ma'auni, waɗannan kalmomin biyu da an ɗora su za su rinjaye waɗannan zunuban gabaki ɗaya. Waɗanne kalmomi ne? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Subhanallahi wa bihamdihi kalma ɗaya ko? Sannan subhanallahi alazim kalma ɗaya. An fahimta? Kalma ba word take nufi ba, kalamuna lafzun mufidun kastaqim. Wasmun wa fi'lun summa wasmun wa fi'lun kalamuna lafzun mufidun kastaqim wasmun wa fi'lun summa harfun kalim wahiduhu kalimatun wal qawlu am wa kalimatun biha kalamun qad yu'am.
Allahu Akbar.
Don haka zance mai ba da ma'ana cikakkiya shi ake magana. Don haka subhanallahi wa bihamdihi kalma ɗaya kenan. Subhanallahi alazim kalma ta biyu kenan. To kalmomi ne waɗanda da ka gansu a cikin ma'auni da abin ya baka mamaki. Kalmomi ne masu matuƙar nauyi a cikin ma'auni. Don haka da ka wahala kanka zuwa yawon bukayi, gwamma ka zo ka samu irin waɗannan ka karanta su, ko kuma ki samu irin waɗannan ki karanta su. Kina neman miji ne, ko kina neman haifuwa ne, ko kina neman ‘ya'yanki su shiryu ne su zama ‘ya'ya nagari masu albarka, ko kuma kina samun matsala da mijinki ne, ko kasuwanci kake nema ƙila ba ka da jari, ko kuma jarin kana ta ja baya, ko mata kake nema, ko Allah ya haɗa ka da hatsabibiyar mata. To duka ga waɗannan addu'o'in nan birjik annabi ya karantar da mu, da wasu abubuwa da ake haɗa addu'o'in da su irin su ruwan zamzam da makamantansu. Ka zo ka yi amfani da su, ka ga aiki da cikawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗin ƙarya. Ga shi ko ya karantar da waɗannan addu'o'in kuma ya tabbatar da Allah na karɓawa a duk lokacin da aka kira shi da su. Haka idan ka natsu ko kika natsu kuka karanta su, wallahi za ku samu riba mai yawa. Don haka wannan ayar bancin karantarwar da take muna, tana kunshe da sunan Allah mai girma wanda da an roƙi Allah da shi Allah zai karɓa. Wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa rahmanur rahim.
To lokacin da aka saukar da wannan ayar, kamar yadda Abdullahi bin Abbas yake ba da labari, ya ce mushrikai na Makka sai suka yi ƙungiya, suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce yanzu dukkan abubuwan bautan da ke gare mu kana nufin mu aje su gefe, mu riƙa bauta mu abin bautawa ɗaya. Annabi ya ce na'am. Suka ce to abin da muke so ka ba mu alama wadda za ta tabbatar muna, wadda za mu yi amfani da ita mu gano cewa Allah nan da kake magana ɗaya ne. Don haka hujja suke nema, abinda zai nuna musu ga fili su gano cewa Allah ɗaya ne, kuma shi kaɗai ya cancanci a bauta ma. Duk wani abu da ake bauta ma wanda ba shi ba to barna ne, ko bai cancanci bautar ba, kuma bautar da ake mishi halaka ce. Don haka suna jiran Annabi ya ba su amsa. Sai ga aya ta sauko ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka faɗa musu ga alama abin da ya kamata su tsaya su lura da shi, su gano cewa lalle Allah ɗaya ne. Sai aka saukar da inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilafil layli wan nahari har zuwa ƙarshen ayar. Aya ce wadda Annabi ya yi tir da wanda ya karanta ta bai tsaya ya yi tadabburinta ya gano abin da take karantarwa ba. Aya ce da malamai suke ganin akwai ƙaranci imani matuƙa ga wanda ke karanta ta bai zubar da hawayen shi ba, saboda irin abin da ke cikinta na karantarwa. Don haka ne ma Imamul Qurtubi a tafsirin shi yake karantar da mu cewa wannan ayar tana kunshe da matsaloli 14, waɗanda kowace matsala abin da za a zauna a tattamna ne. Da za a faɗaɗa kan kowace matsala, wallahi sai a yi mata mujalladi 3 ko 4. Don haka ayar da ana so a buɗe tafsirin ta ne a buɗa shi ya faɗi, sai a yi mujalladi 40, mujalladi 50 da ita, kuma abin da yake sama ga haka. Saboda wallahi akwai karantarwa mai yawa ciki. To amma saboda takaitawa, akwai bambanci tsakanin mai magana da mai rubutu ko? Saboda takaitawa, mu za mu fitar da matsaloli 7 cikin ayar. Kowace matsala za mu ɗauke ta, mu tafi da ita, mu buɗa ta kaji da tiryan-tiryan, ta yadda za ka san cewa lalle wannan ayar tana cikin ayoyi masu karantarwa mai girma a cikin Alƙur'ani. Tana cikin ayoyin da sun ka ƙumshi abubuwan al'ajabi masu yawa. Aya ta 164 kenan a cikin Suratul Baqara. Wanda idan muka ɗauke ta, inna fi khalqis samawati wal ardi, matsala ta farko kenan. Sai mun tattauna nan, sa'an nan mu shiga waqtilafil laili wan nahari. Malamai suka ce in za ka karanta domin kai tafsiri, za ka iya faɗinta a haka: inna fi khalqis samawati wal ardi la ayatin liqaumin ya'qilun, waqtilafil laili wan nahari la ayatin liqaumin ya'qilun, wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nasa la ayatin liqaumin ya'qilun, wama anzala Allahu minas sama'i min ma'in la ayatin liqaumin yaqilun, fa ahya bihi al-arda ba'da mautiha la ayatin liqaumin ya'qilun, wa bassa fiha min kulli dabbatin la ayatin liqaumin yaqilun, wa tasrif har zuwa ƙarshen ayar. Don haka ayoyi ne da ke buƙatar tadabburi. Wani profesa ne wanda ake kira Toby Heaps yake cewa wallahi wannan ayar da ire-irenta waɗanda suka cizgo a cikin ƙur'ani su ne dalilin da ya sa kimiyyar yau muka cimma inda muka cimma.
Ba don su ba da yanzu babu mota, ba don su ba da babu jirgin sama, da babu wutar lantarki, da babu dukkanin wasu abubuwa da muke more ma na technology, da babu su. Domin waɗannan ayoyin su suka zaburar da musulmi a lokacin da ƙasashen Turai, Europe, suna cikin abin da ya kira eclipse of knowledge, suna cikin duhun kai, suna cikin duhun jahilci, suna cikin su ma tasu jahiliyar. Waɗannan ayoyin suka ja musulmi, musulmin suka shiga cikin harkokin kimiyya, suka yi bincike mai zurfi, wanda wannan binciken da musulmi suka yi sai ya zama foundation na science. Daga baya da Europe suka ankara, sai suka dawo suka ƙwace ma musulmi wannan ilimin, suka fassare shi cikin yarensu. Aka waye gari suna ɗebo shi kaɗan-kaɗan suna bamu. Amma in ba haka ba, musulmi su suka fara shi. Kuma waɗannan ayoyin da wannan ayar da ire-irenta su suka zaburar da musulmi ga yin haka. Domin ɗan adam in ba a lurar da shi ba, bai tunanin cewa sama tana kunshe da wata aya, bai tunanin ƙasa tana kunshe da wata aya, bai tunanin ya jirgin ruwa ke gudana, duka bai tunanin waɗannan abubuwan, amma sai da Alƙur'ani ya nuni gare su. Daga baya sa'an nan ne su waɗannan Yahudawan suka tsinta, daidai lokacin da mu ko musulmi mun himmantu da faɗace-faɗace na aƙida. Wannan aƙidar na can na yaƙar waccan aƙidar, waccan na can na yaƙa, mun watsar da wannan ilimin. Sai suka caɓe, suka ɗauka, suka yi shekaru ɗaruruwa suna bincike, har suka gano inda malaman musuluncin suka tsaya. Sa'an nan suka ɗora suka ci gaba da binciken. Yau da gobe sai su fito muna da wani abu su ce su suka zo da shi ko? Alhalin kasancewar musulunci shine tushen wannan ilimin na kimiyya. Misali, duka mathematics wanda ake yi, wanda za ka ga an sa X, an sa Y, wanda ake amfani da alphabets. So duka mathematics inda ke da wannan malamin musulunci musulmi ya fara shi, wanda ake kira Muhammad bin Musa al-Khawarizmi. Wallahi shi ya fara shi. Ya rubuta littafi mai suna Qira al-Jabar wal Muqabala. Wannan littafin na Qira al-Jabar, nan na daga aljabar ɗin na aka ɗauki aljabra. Aljabar shine ka haɗa abu biyu wuri guda, ka game su su koma ɗaya ko? Shine plus kenan. Al-muqabala shine equal sign. So daga nan aka samu aljabra. Sa'an nan littafan shi an kasance ana amfani da su ƙasar Europe sama ga shekara 600, suna amfani da su a jami'o'insu. Da haka daga baya sannu-sannu suka riƙa ciyar da wannan ilimin gaba da sauransu har suka kai inda suka kai. Akwai wani mathematics da ake kira algorithm. Ai algorithm daga sunan shi suka ɗebe shi alkhawarizmi. Na aka ɗibi kalmar algorithm, wanda gashi na yi a cikin jami'o'i. Sannan harkar trigonometry, sin theta, cos theta, tan theta, da trigonometric table, dibi girman da ke gare shi da wahalar da ke gare shi, shi ya ƙirƙiro shi. Don haka duk kai sin theta, to Muhammad bin Musa al-Khawarizmi iyali ne kake. Musulmi suka fara, to amma mi sai muka watsar. Sa'an nan wannan Muhammad bin Musa al-Khawarizmi shi ya fara yin map na duniya gaba ɗaya. Ya hidda Afirka, ya hidda Australia, sannan ya dawo ya fitar da Asia, Europe, South America, North America, Antarctica, waɗannan seven continents. Sannan ya fitar da gulaben da ke ga duniya, su Pacific Ocean, Indian Ocean, Atlantic Ocean da sauransu duka. Shi ya fara zana wannan map. Da haka sun zo sun tsinto ne su kuma sun markaɗa abin sun mayar ya kasance nasu. Ya aka yi su Muhammad bin Musa suka san su yi wannan binciken? Wallahi Alkur'ani ne ya zaburar da su. Kuma wannan ayar da ire-irenta suna daga cikin dalilan da yasa suka yi, tun da Allah ya nuna ma ɗan Adam ya tsaya ya yi tuntuni, ya dubi zuwa ga sama, ya ga yadda aka halicci sama, to akwai wata hikima ciki. Ya dubi ƙasa, ya yi kallo yadda aka halicci ƙasa, to akwai wata hikima ciki. Ya kalli rana, ya ga yadda aka halicce ta, to akwai hikima ciki. Ya kalli jujjuyawar dare da yini, ya ga yadda suke, akwai hikima ciki. Don haka suka ci gaba da bincike, suka ɗora daga inda malaman musulunci suka tsaya. Yau ilimin sai aka mashe shi ya koma Western education, wai ilimi na ƙasashen yamma, alhalin sata shi suka yi. Haka ma akwai Abu Raihan Muhammad bin Ahmad Albirni, wanda Albirni aƙalla ya shekara 1000 da barin duniya. Ya yi rubuce-rubuce a cikin kimiyya, wadda ba don da waɗannan rubuce-rubucen ba, da ba a cimma wasu ci gaba na science na wannan lokacin ba. Ya rubuta littafi 146, littafai ɗai-ɗai-ɗai har littafi 146. 95 daga cikinsu suna karantar da astronomy, mathematics, physics da makamantansu. Sa'an yana da littafi wanda sai da aka yi shekaru a Europe ana amfani da shi a jami'a. Duk wanda zai karatun medicine in bai karance shi ba, ba likitan ƙwarai ba ne. The Book of Pharmacopoeia of Medicine. The Book on the Pharmacopoeia of Medicine. Shi ya rubuta shi. Sa'an nan a daidai wannan lokacin ya yi amfani da ilimi ne na trigonometry da geometry, ya samu radius of earth. Sannan accuracy na radius inda ya samu 99.95%, highest degree of accuracy kenan, almost 100%. Aka zo daga baya aka auna aka ga laile abin da ya samu haka ne, abin da a bambanci 17 kilometers. Sannan method ɗin da ya amfani da shi mai wallahi method ne mai ban mamaki. Da calculator ka, scientific calculator da computer ka da mi da mi, sai ka zauna kai ta yi, baka iya ka yi wannan calculation ba. Amma sai gashi a daidai wancan lokacin babu wasu kayayyaki, babu komai, ya yi shi. Yana fitar da radius, ya yi calculation na total circumference of earth, duka area ta hilin da ke duniya a aune shi gaba ɗai, ya san yawan filin da ke bisa wannan duniyar tamu.
Allahu Akbar.
Sannan ya shiga ɓangaren chemistry, ya buga wuta a cikin chemistry, ya shiga geography, ya shiga mathematics, ga medicine, ga irin su Jabir al-Hayyan, Jabir bin Hayyan, wanda ma abin da suke cewa shi ya kakaro chemistry a duniya. Yanzu akalla ya shekara 1200 a cikin ƙasa. Shi an mutumin da ya fara yin tetraoxosulfuric acid, laboratory preparation of tetraoxosulfuric acid, H2SO4.
Sa'an nan ya yi mercury oxide, ya yi trioxonitrate 5 acid, HNO3 kenan ko? Wanda kuma suna kiran shi nitric acid, wancan suna kiran shi sulfuric acid. Sannan kuma ya yi laboratory preparation na hydrochloric acid. Sannan shi ya fara gano sodium trioxocarbonate 4 ko? Shi ya fara gano shi. Sannan shi ya fara yin distillation, process na distillation na water. A yi distillation na water yana cikin separation techniques. Idan ka haɗa ruwa da giya, ya tsince maka ruwa daban, giya daban. Kuma ruwan ka tsaftace lafiyayyu, giya kuma ga ta can. Ta hanyar distillation. Akwai fractional distillation ko? Don haka ka haɗa two liquids of different boiling points, ya zo ya cince wannan daban, ya cince wannan daban, ta hanyar process na distillation, wanda da wannan distillation ne yau Saudi Arabia ke samun ruwan sha. Da wannan distillation ne ƙasashe da dama suke amfani su samar da ruwan sha. Da wannan distillation ne ake tace man fetur na duniya. In banda distillation, da ba a san yadda za a yi a tace crude oil, petroleum, a fitar da petrol, a fitar da kerosene, a fitar da diesel, a fitar da bitumen, a fitar da gasunan abubuwan da a ciki, wanda a cikin mixture na petroleum, da ban da shi da ba a sai da za a yi ba. Ga Muhammad bin Musa. Wanda shi ko shi ya fara samar da formula ta gravity. F is equals to GM1 M2 all over R square. Ya yi calculation, samu G to be equals to 6.67 times 10 to the power of minus 11 newtons meter square per kilogram square. Shi ya fara yi. Da ya zo yi waɗannan, daga baya sai aka sace aka ce Newton ya yi. Alhalin bayan mutuwa ta da shekara 700 an ka haifi Newton. Gashi ya yi, amma sai aka ce a ai aikin Newton ne wannan. Wannan ya daidai da abin da Allah Maɗaukakin sarki yake faɗi a suratul Luqman, aya ta 10: khalaqas samawati bighairi amadin.
خلق السماوات بغير عمد ترونها.
Allah Maɗaukakin sarki shi ya halicci sammai bighairi amadin, ba tare da wani gimshiki ba. To sai dai gimshikin tarawnaha wanda kuke gani, ashe akwai gimshikin, ganin shi ne ba ku yi. To shi ya fara gano wannan gimshikin. Gravity ne. Ya yi calculation, ya gano wannan force in, ya fitar da shi. Newton ya zo ya sace, ya ce shi ya yi. Aka ce ashe Newton ya gano dalilin da ya sa sama take tsaye, ya gano gimshiƙan da suke riƙe da sama. Wasu gimshiƙai ne da ba a gani, don haka aka tara mutane, aka taɓa, aka buɗe kwalaben giya, aka sha, aka yi biki, aka ba Newton kyauta. Alhalin shekara 1400 da suka wuce, Allah ya riga ya faɗi, khalaqas samawati bi ghairi amadin tarawnaha. Allah ya halicci sammai ba tare da gimshiki wanda kuke gani ba. Ashe akwai shi kenan, sai dai wanda ba ku gani ne. An fahimci wannan? Wanda yau ko ni ka ba kayan aiki, idan na ce samo min kaza ka kawo mini su, ina ɗaukar abu in tsayar da shi saman iska ba tare da gimshiki wanda kake gani ba.
Allahu Akbar.
Mota ga ta nan, sai a ɗauke ta saman iska, ba ta sama ba ta ƙasa. Ka bi ta ƙarƙashinta ka wuce, ba ta faɗo maka ba, ko baka ga abin da yake riƙe da ita ba. Bi gairi amadin tarawnaha kenan. Wanda Ƙur'ani ya riga ya solving wannan case ɗin tun shekara 1400 da suka wuce. Wanda da can abin da ɗan adam ke gani babu ma gimshikin dudduka. Sai Sai Allah ya ce a'a, akwai shi, sai dai ba wanda kuke gani ba. Da kuma sai gashi Newton ya gano akwai shi wanda ba a gani, sai aka riƙa taɓa ma Newton, ana cewa Newton ya fi kowa ilimi, kwakwalwar Newton ta bambanta da kwakwalwar sauran mutane. Ga irin su Fakhruddin Razi, ɗaya daga cikin malaman tafsir, waɗanda sun ba da gudunmuwa mai yawa a cikin ilimin kimiyya. Musulmi ya fara yin calculus ma, wannan differentiation and integration musulmi ya fara shi. Musulmi ya fara calculations na trigonometry gaba ɗaya. Haka duk wani injiniyanci da ake yi a yi gadodi da mai ƙarƙashin DYDX, musulmi ya fara su. Me yasa musulmi suka yi saurin ankara suka shiga cikin wannan ilimin? Wallahi ba wani dalili ne ba ne face Alƙur'ani ya amfani da wannan ayar da ire-irenta ya yi muna nuni na cewa mu je mu nemi ilimin sammai da ƙasa da abin da ke cikinsu. Bari mu dubi wasu ayoyin. Suratu Yunus, aya ta 101. Allah maɗaukakin sarki cewa yake: Qul unzuru maza fis samawati wal ard.
قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce qul unzuru, ka faɗa musu ya kai Annabi Muhammad, ka ce unzuru, ku yi dubi, fis samawati, a cikin sammai. Waɗannan idanun namu suna iya dubi cikin sammai? Dole sai an sa telescope. Musulmi ya fara yin telescope wanda ake dubi cikin sammai. Don haka tunda Allah ya ce a duba cikin sammai, to labudda akwai wata ajiyar Allah ciki, akwai wasu ayoyin Allah ciki, akwai wata hikimar Allah cikin waɗannan samman, waɗanda in an duba Allah maɗaukakin sarki zai bari mu gansu, domin akwai ilimin shi wanda ya wuce mu. To akwai ilimin Allah wanda muna iya ganin wannan ilimin, wanda zai amfanar da mu, wanda ta hanyar dubin da aka yi cikin saman, ta hanyar ne har aka san a ɗauki satellite a jefa ta sama, a yi amfani da ita, a yi wayar salula wadda za ka ɗauka ka buga, ka yi magana. Wadda ita salula ma ɗin, waya ta wannan handset, manzo Allah ma ya ba da labarin ta ko? Ya ce lokaci zai zo mutum ya fita, amma bulala ce tana ba shi labarin abin da ke faruwa a cikin gida ne. Da ita ke amfani. Mecece? Waya ce. Mota Annabi ya faɗi ta. Muna nan tafi a kanta. Yadda Annabi ya suranta ta, duk duniya ba wanda ya isa ya musun cewa Annabi mota yake magana. Don haka ya ce, ku yi dubi, ya ku al'ummar musulmi, fis samawati, a cikin sammai, wal ardi, da cikin ƙasa. Sai dai matsala, waɗanda ba su da imani, mutanen banza, ayoyi da ake gwada musu ba su da wani amfani gare su, ko an gwada musu ba su aiki da su. Sun shiga cikin samman. Bi ma'ana waɗannan samman na duniya, ba waɗancan sama ta farko, ta biyu har ta bakwai ba. Seven layers of the atmosphere muke magana. An fahimci wannan? Akwai lokacin da Allah idan yana magana yana nufin sama waccan, akwai kuma wanda yake nufin sama gare mu. Waɗancan sammai Allah na cewa mu yi dubi cikinsu, waɗanda duk da Annabi da aka je da shi za a yi Isra'i, sai da aka ƙwanƙwasa, wane ne? Ce Jibrila ne. Wane ne tare da kai? Ce Muhammad. Duk mala'ikun sun san girman Annabi Muhammad, amma duk da haka sai da suka tambaya, an ba shi izini, an ce a zo da shi? Mala'ika Jibril ya ce eh, sannan suka buɗe mai shiga. To irin waɗannan samman Allah na cewa mu yi dubi cikinsu. Don haka akwai wasu sammai guda bakwai waɗanda suke tare da mu, waɗanda har zuwa girgije da saman girgije, inda jirgi ke kai har a wuce inda jirgi ke kai. Yanayi ne guda bakwai.
To su ne Allah yake nufin mu yi dubi cikinsu. Da ko muka karance su, malaman musulunci suka fara karatunsu, aka gano yadda za a yi a yi handset, aka gano yadda za a yi a yi gidajen talabijin, aka gano yadda za a yi a yi menene, a yi wancan, a yi wannan. Ga sunan muna amfani da su muna biyan bukatocinmu. Sannan wanda duk ya dibi yadda Allah ya halicci waɗannan samman bakwai, wallahi ya san da cewa Allah mai girma ne, Allah mai iko ne. Idan aka ɗauke su aka feɗe su, abin zai baka tsoro. Idan aka ɗauke su aka feɗe su, wallahi abin na da ban tsoro. Kaga yadda Allah ya halicce su, yadda Allah ya tsara su, da irin amfanin da suke muna. A wani gurin Allah Maɗaukakin sarki ma tambaya yake yi, awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ard.
أفلم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون.
أفلم Nan ma Allah tambaya yake, shin ba su dubi, mutane ba su dubi fi malakuti samawati wal ard? Kaga in waccan sama ce bai yiwa ɗan adam ya yi dubi cikin ta ko? Sannan wal ardi, ga ƙasa gashi nan, shine geology. Wannan karatun da ake na sararin samaniya shi suke kira cosmology, wanda Allah ya ce a yi shi, ana kiran shi cosmology. Ga geology, ga oceanography, ga sauran ilmuma nan. A wani gurin Allah Maɗaukakin sarki cewa yake yi, inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilafil layli wan nahari la ayatin.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
A wani gurin Allah Maɗaukakin sarki kuma ke cewa inna fis samawati wal ardi.
إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين.
Wa fi khalqikum.
وفي خلقكم وما يبث من دابة وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون.
Waqtilafil layli wan nahar.
واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة آيات لقوم يعقلون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون.
Don haka dukkanin waɗannan ayoyin Allah Maɗaukakin sarki kira yake a ciki, cewa mu yi dubin yadda ya halicci sammai, yadda ya halicci ƙasa da sauransu. Wannan ya ishe mu ya nuna muna ashe Allah Maɗaukakin sarki shi ya janyo hankalinmu cewa mu je mu karanci kimiyya. Wannan kimiyyar ko malaman farko suka fara karatunta, daga baya aka ƙwace muna, aka fassare ta cikin yaren Turanci, aka ɗauko ta aka gurɓata ta da wasu abubuwa da wasu miyagun aƙidu aka kawo muna. Muna karatunta muna ganin wani baƙon abu ne, muna karatu ko muna ganin hikimar waɗancan turawan.
Tuni sun canza sunayen malaman musulunci, sun kawo sunayensu, su sa Isaac Newton, Gregor Mendel, Charles Darwin, Erasmus Darwin, Alfred Russel Wallace, ire-iren waɗannan sunayen duka sun kawo su sun cika. Alhalin kasancewar ba su ne asalin masu science ɗin ba. To Allah ya ce mu dubi yadda ya halicci waɗannan halittun gabaki ɗaya. Akwai ayoyi ga masu hankali. Akwai abin lura, duk mai hankali ya tsaya ya kalli waɗannan, ya yi bincike a cikinsu, wallahi zai gano cewa akwai Allah, kuma Allah shi ya cancanta a bauta ma. Kuma idan ya matsa bincike zai tabbatar da cewa Annabi Muhammad manzon Allah ne. Da suka shiga wata, Neil Armstrong kiran sallah ya ji a cikin wata. Mu kalli wannan kiran sallah gashi nan ya jiya a cikin wata. Wannan ya ishe mu ya kasance muna aya. Don haka Allah yana inviting na humankind cewa mu je mu karanci sama da ƙasa, inna fi khalqis samawati, kuma mu karanci yadda aka halicce su. In bai yiwa a gano yadda aka halitta su, Allah bai cewa mu karanci yadda aka halicce su ko? Wal ardi, da yadda aka halicci ƙasar, mu tsaya mu kalle ta, mu yi bincike a ciki. Domin ƙasar ita da kanta tana ba da labarin komai nata. Yau mai izin tuhaddisu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha. Idan kiyama ta kusa, ƙasa za ta zo tana ba da labari akan kanta. Ƙasa wadda take da man fetur ciki, da an ɗauko ta an auna sai ta ce akwai man fetur ciki na. Wadda zinari ke cikinta, da an auna ta ce akwai zinari ciki na. Wadda ke da ƙarfi a cikinta, da an auna ta ce akwai ƙarfi a cikina. Mai azurfa ta faɗi, mai diamond ta faɗi, duk abin da yake cikinta, ƙasar da an shiga da ita cikin lab an auna za ta bayyana.
Allahu Akbar.
Sai dai ba iyawar kowa ba ce. Bi an wannan yana faruwa ne bi anna rabbaka awhalaha, saboda Ubangijinka ya mata wahayi ya ce faɗi labarinki. Girgizan ƙasa wannan in za a yi, ƙasa tana ba da labari. Da an zo an yi wani aune-aune za a gano girgizan ƙasa za ta faru. Sannan menene ƙarfin girgizan ƙasan, da an zo an yi aune-aune za ta ba da labari. Richter scale, girgizan ƙasa mafi muni wadda ita ta ƙarshe gaba ɗaya take da lamba 10, mafi ƙarama ita ce mai lamba 1, da dai sauransu. Don haka wannan ayar tana ƙunshe da karatu wanda yake mai yawa. Gashi kuma lokaci ya muna halin shi. Ina ganin mafi kyau shine mu haɗe gobe insha Allahu ta'ala domin ci gaba da tattauna wannan ɓangare na farko cikin ɓangarora bakwai da wannan ayar ta ƙunsa. Inna fi khalqis samawati wal ardi. Za mu ji abubuwa da dama. Duniyar ma za mu ɗauki ta. Ƙabiloli da yaren da ke bisa duniya, yare 6,000 da ‘yan kai, duka za mu yi magana a kansu.
Allahu Akbar.
Za mu yi magana a kan duniyar, za mu tsaya a fiɗe ta sosai. Sannan mu ɗauki sama, mu ɗauki rana, mu ɗauki wata. Sannan mu faɗi wasu bayanai waɗanda suka shafi duniya waɗanda mutane ba su sani ba. Akwai wani gari wanda mutane kuwa suke ji ana yi, har yau scientists ba su san menene ke faruwa cikin garin ba. Kuwa ake yi dare da rana. Akwai garin da da ka shiga sai ka yi bacci. Garin bacci ne, babu abin da ya cije ka, kuma dole sai ka yi bacci, har yau ba su san dalili ba.
Allahu Akbar.
Allah madaukakin sarki ya taimake mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.